In za ka tafi neman aure, lallai ne za ka yi shiga kyakkyawa wadda in ta ganka za ta yaba. Ba zuwa za ka yi da wata koriyar hula da wani yalon wando da shuɗiyar riga da hansa ɗinka duk an naɗe shi da robale. Ina fata an gane, ba haka za ka je ba da nufin cewa kai malami ne, kai duniyar ma bata dame ka ba. Dole kana zuwa za ta ainihin ce gaskiya ba ta son ka, saboda wannan tun bata je gidanka ba ga yadda take, in ka zo fa. To sannan ke ma in ya zo wurinki, ba zuwa za ki ya zo wurinki neman aure ki je ki sawo hijabi, ki sa niƙabi, ki sa safa hannu, ki sa safar kafa, ki kawo bakin tabarau ki sa. Ba haka ba ne. Mun faɗi, ke sista ce mai kula da addini, Allah ya ƙara miki imani, Allah ya ƙara hijabin ki tsawo. Amma ran da aka zo neman auren ki, ranar da za a ganki, to ran nan wannan hijabi za ki aje shi. Wannan takalmi kambas da kike sawowa da bakar safa yau duk ki aje. Za ki je ki samu takalmi ne mai kyau na gayu. Za ki je ki zani ne mai kyau, ki samu riga mai kyau, ki samu turarenki mai kyau ki gwangwaza, ki samu kallabinki ki style, wannan ya kauce nan ya yi haka, wannan ya yi can haka, ki ɗaura, ki samu agogonki mai muhimmanci da zabbanki ki gwangwaza su. Ya zo falon gidanku ya zauna, ba zaure ba. A lokacin da zai zo wurinki ɗin nan, ana son mahaifinki yana gurin, ana neman mahaifiyarki ta kasance a wurin, wanki ya kasance ko wani muharraminki. Ba wai a samu wata ƴar yarinya ƴar mitsila ga ta nan wadda da an fara magana ba ta fara gyangyaɗi, ko kuma kawai shikenan ana bata kuɗi aka ce je kiki sai fan ice, shikenan ta sheƙa a guje. A'a, zai zama ranar ganin ki ɗin nan ranar akwai muharraminki. Ya kamata mu fahimci wannan. To a wannan lokaci za ki tinkaro, ki fito bayan ya zauna ba hijabi. In ma gyale za ki sa, to za ki sa gyalen da zai makin da kayan ne wanda zai ƙara fito da ke. An fahimta jama'a? Ma'ana shi kan shi gyalen sai dai zama ƙarin gayu ne, amma ba na rufe jiki ba. Sai ki fito. Kai kuma in ta fito, ustazu, duk imaninka, to shari'a ta yarda daga kai ka kalle ta da kyau. Allah ya ƙara maka imani, amma ka kalle ta da kyau. Ina fata an gane. Kar ka ganta ta sa ta baka ci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah al-azim azim. Daga kanka ka kalle ta da kyau. In ta taho ka kalle ta kallon ta natsu, dan dama ka zo ne dan ka kalle ta, don ka ganta. Saboda kullum kana ganin ta tana tafiya islamiyya da hijabi da niqabi da safa hannu da safa kafa, ta rufe ko ina. Me ka gani? Ba ga komai ba. To yau ka zo zaka ganta dan ka aure ta, dole ne ka ga ya take, ya kalar jikinta yake, yaya fuskarta take, yaya tsawonta yake, yaya jikinta yake. Amma ta sanya hijabi yadi 8, kaga baka gane wace iri bace, tana da kauri, tana baka gani ba. Dole ne ku tsaya ku fahimci wannan a cikin shari'ar musulunci jama'a. An fahimta jama'a? To sa'an nan lokacin da ta kawo maka wannan juice ko wannan ruwa ko wannan abinci, to ba so ake kuma ta zauna ba. Aka ce ta juya kuma ta tafi. In ta juya kuma gyara, ka ga yaya kuma bayan yake. Haka hadisin Jabir, annabi sallallahu alaihi wa sallama, da Jabir ya zo ya ce yana neman aure, manzo Allah ya ce ka ganta? Sai ya ce a'a. Sai ce ba ka ganta. To Jabir ba ustazai ne masu imani, Allah ya ƙara musu imani da karama. Manzo Allah ya ce je ka ganta. Ya ce a cikin idan Ansarawa akwai wani abu. Jabir ya ce sai je makale a anguwarsu, a anguwarsu yarinyar a can jikin bishiya, yana kallanta ta fito dandali tana wasa, ta saki jiki, ba kayan hijabi, ba niƙabi, ba tabarau, ba safa hannu da ta kafa. Ina fata an gane. Ya kalle ta tsaf, sai manzon Allah ya ce saboda haka shi zai dawwamar da aurenku. A yau akwai auratayya da yawa suna tangarɗa saboda lokacin da ya je neman ta, yadda yake ganin ta za ta je islamiyya ko za ta tafi makaranta, haka ya zo ya ganta a zaura. Na haka sai ran da ta zo gidan shi, sai ya ganta da surar da ba irin haka yake so matar shi ta kasance ba. Shikenan abin da ake gudata sai.
Sai sake faruwa, sai kuma a sake komawa ana ganin shi yana sake ainihin bin waɗancan waɗanda suke fito da jikin nasu. Haka lallai ne a gyara a cikin wannan. Ku karanta littafin Fiqh Sunna, mujalladi na 2, babin aure, a inda yake magana akan khitbatun nisa. Sannan ku karanta littafin Mukhtasar Khalil a cikin mujalladi na 2, shi ma inda yake magana akan khitbatu zawaj, wato neman auren mata ya ake yi. Duk waɗannan abubuwan muna yi ne akan kar ka fahimci cewa a duniyan nan kai baka buƙatar komai. Allah Maɗaukakin sarki cewa yi wabtaghi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. A cikin abin da Allah ya baka a gidan duniyan nan, to ka nemi lahira, ka rinka sadaka, ka rinka zakka, ka rinka alheri, ka rinka zumunci. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kar ka manta kuma kana da rabo a nan duniya.